Kamar yadda muka yi alkawari a halkar da ta gabata cewa a wannan halka za mu tattauna ne game da kissan wato ainihin Habil da kuma Ƙabil. Habila da Ƙabila ko Ƙabil da Habil. Shi Ƙabil shi ne wa, sai kuma Habil shi ne yake biye da shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya gutsara mana labari na waɗannan yara guda biyu waɗanda suke ‘ya'ya ne na babanmu Annabi Adam alaihi salam. Annabi Adam alaihi salam tare da matarsa Hauwa sun haifi waɗannan ‘ya'ya wato ainihin guda biyu. Abinda ya zo a cikin labarurruka, ƙissoshi da ake kawowa. Shi Annabi Adam ya haifi yara wato a jejjere, kuma yawanci namiji da mace yake haihuwa. Shi Kabil shi aka fara haihuwa tare da wata ‘ya mace. Shi ma Habil aka zo aka haife shi tare da wata ‘ya mace. To sai tunda sunna ce ta Allahu subhanahu wa ta'ala yadda ya tsara, za a rinka samun waɗannan tsotso ne wato ta hanyar auratayya. Wane ya aura, wato ainihin in ya aura to sai su zauna, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su rabo na haihuwa. Su ma waɗannan da aka haifa su ma kuma su zo su yi aure, Allah ya ba su rabo na haihuwa. Ta hanyar haka ne al'umma za su yaɗu wato ainihin a duniya. Kamar yadda haka Kur'ani ya gaya mana, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Wato Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mun halicce ku ne daga wato namiji da mace, daga namiji da mace. Saboda haka kenan dai wannan ya gwada cewa ta hanyar haka ne aka samar da ita wannan al'umma. To kuma in mun lura za mu ga tuntuni a tsari tun farkon halitta kenan, a tsari wato wanda a wurin auratayya ana nisanta wadda za ka aura da kai ta fuskan dangantaka. Wato duk wadda za ka aure ta to kada ya dama akwai dangantaka ta ƙud da ƙud tsakaninka da. Saboda haka gwargwadon yadda wani abu yake halal saboda lalura, to akan haramta shi ta hanyar tadarruji. Idan mun lura za mu ga cewa a lokacin nan an halatta mutanen da aka haife su tare su yi aure saboda lalura, don ba wanda za a aura. To amma kuma sai aka ce yadda za a yi, kai Ƙabil za ka auri wanda aka haifa da Habil ne, don a ɗan raba ku kuɗan samu tazara, saboda a halin lokacin haka abin zai iya kasancewa. Kai kuma Habil sai ka auri wanda aka haifa da Ƙabil. To nan ne fa shi Ƙabil ya gwada bai yadda ba, shi ya fi son wanda aka haife su tare ita zai aura, saboda ko dai ta fi wancan ɗin kyawu, ko kuma wata maili da aka samu daga gare shi zuwa gare ta. Saboda asbab da za su sa mutum ya so mace suna nan daban-daban. To a lokacin da haka ya faru, ya gwada cewa to lallai shi fa ba zai yadda wato ainihin da wannan ba, ba zai yadda ba sai dai ya auri wannan. To sai babansu ya ce to abin da za ku yi don mu samu hanyar da za mu bi mu warware wannan matsala, to dole ne kowanne daga cikinku ya yi wani abin da ake yi na ƙurbani, wato ya samo wani aiki na alheri wanda zai aikata, wanda idan Allah ya karɓa to insha Allahu ya gwada cewa shi ne wato Allah ya zaɓa. To ya yi haƙuri, shi ɗan uwansa ya haƙuri, yadda muka ɗaura abin a haka za a yi. Idan an ce kai Ƙabil, idan Allah ya karɓi naka to shikenan sai ka auri ita wannan wanda kake so. Idan kuma na Habil aka karɓa to sai ka yi haƙuri ka bar maganan auren wadda aka haife ku tare, sai ya zama Habila ne wato zai aure ta, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labari cikin Alkur'ani. To sai suka yi wannan bakace, wato shi Ƙabil sai ya kawo abin da ya shuka, abin da ya noma ya shuka, sai ya zo ya kawo ya samo dami na ainihin abin da ya shuka ya zo ya ajiye. A wata riwaya an ce ya duba Abin da yake ba mai daraja ba a cikin abin da ya noma, sai ya zo ya ajiye. A yadda muka ji a cikin isoshi, mun san cewa su a da idan ka yi ƙurbani, to wuta ne take zuwa daga sama ta zo ta ci wannan abun. Wannan in ta ci, ya gwada Allah ya karɓa. Idan wuta bai zo ya zo ya wuta ba ta zo ta ci ba, wannan ya gwada cewa Allah Maɗaukakin Sarki bai karɓa ba. Shi kuma Habila sai ya yanka rago, wato ya kawo abin da yake a rago ne, ya zo ya ajiye shi. To sai da wuta ta zo, sai ta kama shi wannan ainihin rago ɗin, wadda ya gwada cewa nasa ne, wato ainihin aka karɓa. To amma shi kuma Ƙabil bai yadda da wannan ba. Saboda haka tun a lokacin ya faɗi wata mummunan magana. Allah ya ce: watlu alaihim naba abnai adama bil haqq idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Allah ya gaya mana cewa ka labarta musu labarin 'ya'yan Annabi Adam ɗin nan guda biyu da gaskiya, yayin da suka kawo abubuwa na neman kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Fatuqbila min ahadihima, sai aka karɓa ma ɗayan, wato shine Habila wanda ya kawo rago, walam yutaqabbal min al-akhar, ba a karɓa ma Qabila ba wanda ya kawo damin kayan abinci. Qala la aqtulannak, shi kuwa da ya ji zafi ba a karɓi nasa ba, sai ce wallahi sai na kashe ka. Sai Allah ya ce a'a, inna ma yataqabbalu Allahu min almuttaqin, ai Allah kadai yana karɓa ne ga waɗanda suka yi takawa. Tunda kai an gaya maka, babanku ya gaya maka, annabi ne cikin annabawan Allah, ga yanda za a yi, amma ka ce kai baka iya ji ba, ka ce kai baka yadda ba, ba za ka bi wannan ba. An ce to ga hanya ta warware wannan rikici, kowa ya kawo ƙurbani nashi, ya kawo, in Allah ya karɓa shi kenan. Idan Annabi Adam ya yi hukunci baka yadda ba, to yanzu Allah ya yi hukunci, ya kamata ka karɓa. Nan ma ya ce bai iya ji ba. To wannan ya sa ainihin Allah Maɗaukakin Sarki ya wato karɓi na ɗan uwan shi, shi kuma ba a karɓi nasa ba. To daga nan aka yi aure Mahabila da ita 'yar uwar Kabila. Shi kuma Kabila ya ɗauki mataki na cewa lallai ya lalla sai ya kashe shi. Lokacin da Annabi Adam alaihi salam ya shirya zai kai ziyara ɗakin Allah mai alfarma, sai ya yi wasiya wa shi Kabila, ya ce wa ka zauna da ɗan uwanka da alheri har zuwa dawowa na, kada ka yadda ka nuface shi da sharri. To amma Kabila tun da ya faɗa a wancan lokaci, ya ce la'aktulannaka, wallahi sai na kashe ka, sai ya ɓoye wannan abun cikin zuciyarsa, ya yi ƙoƙarin ya samu lokacin da ɗan uwansa zai kasance baya cikin hayyacinsa. Wata rana kuwa ya samu ɗan uwansa nan a rafkane, ya ɗauki dutse ya kwaɗa masa, shi kenan ya kashe shi. Kamar yadda Allah ya ce: fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha min al-khasirin. Sai ya ɗauka maransa cewa shi dai sai ya kashe ɗan uwansa. Kamar yaya kuwa ya shammace shi lokacin da ke bai san halin da ɗan uwansa ke ciki ba na shirya masa makirci, sai kuwa ya zo ya kwaɗa masa dutse, shikenan ya kashe shi, ya wayi gari wato yana cikin masu nadama. To Annabi Adam alaihi salam bai san haka ya faru ba, da shi da matansa na Hauwa. Shi kuma a wani ɗan uwa Ƙabil da ya kashe Habil ya rasa ƙadda zai yi da shi, don ba a taɓa mutuwa ba. Ya ɗauke shi ya ɗora shi a bayansa yana yawo da shi. Wasu malaman tarihi suka ce shekara guda ya yi tim yana yawo da shi a bayansa, bai san ya zai yi da shi ba. Yana ta neman ya shi dai ya riga ya mutu, baya magana, baya zama, baya kaza, sai dai ya ɗaura shi a bayan, ya je wuri ya ajiye shi, ya gama hutawa, ya gama abin da dai ya sake ɗaukansa, wato ya kama hanya ya ci gaba da tafiya ainihin wato da shi. Ana gwada mini lokaci ya karato, za mu tsaya a nan. A darasinmu na gaba za mu ɗaura don mu ji yadda ta kaya tsakanin wato A shi Kabil da kuma gawan Habil, yadda lamarin ya kasance. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya gwada mana abin da yake na kuskure ya ba mu ikon kauce mata. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilai. Sai a darasi na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.